قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan halka na shiryan Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 10. A wannan halka ta shirya ta Alƙur'ani za mu tattauna wato bala'i da musiba da ke ƙarƙashin rashin aiki da Ƙur'ani, inda yake ja mutum musulmi. Tunda Allah ya ce mana inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Ƙur'ani yana shiryar da mutum zuwa ga tafarki mai ƙaƙƙiya. Sa'an nan kuma rashin aiki da shi shine kuma yake kai mutum zuwa ga halaka, wanda kuma dalilin rashin aiki da Ƙur'ani da shiryarsa yana sa a ɗauke ƙur'anin a cikin gabaki ɗaya, wanda alama ce ta tashin alkiyama. Wanda kuma kai ɗan uwana mai kallo na da ‘yar uwata mai kallo masu albarka, ba za mu so a ce Allah ya kai mu zuwa lokacin da za a wayi gari sukutun da guda Allah zai ɗauki alƙur'anin nan a cikin al'umma. Me dalili? Saboda mutane sun daina aiki da shiryar Alƙur'ani, sun daina ɗabbaka shi a rayuwa, a cikin gidajensu, a wajen sana'arsu, a wajen kasuwancinsu, a wajen mu'amalarsu da iyalansu da 'ya'yansu. Sun yada Ƙur'ani, sai shiryar Ƙur'ani sai Allah ya ɗauke shi a cikin al'umma. Shi sa malaman tauhidi suke cewa alƙur'anu kalamullah minhu ba da wa ilaihi ya'udu, cewa Alƙur'ani magana ce ta Ubangiji, daga Allah ya fara kuma zuwa gare shi zai koma. To gare shi ɗin nan zai koma bi ma'ana fi akhiriz zaman, a ƙarshen zamani Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke Alƙur'ani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun daina aiki da shi, sun daina aiki da shiryarsa. Hadithi ya inganta a cikin Sunan Ibn Majah, ya zo a cikin Kitabul Fitan, babu zihabil Qur'an wal ilm, babun da ke magana akan gushewan Alƙur'ani da ilimi a cikin al'umma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi daga Huzaifatul Yamani, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadrusul islamu kama yadrusu washiyu thawb. Musulunci zai koɗe kamar yadda zanen tufafi yake koɗewa, musulunci zai zo ya koɗe a cikin al'umma. Hatta la yudra ma salatun wala siyamun wala sadaqatun wala nusuk, har za a wayi gari ba a san sallah ba, ba a san azumi ba, ba a san zakka ba, ba a san aikin hajji ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu aya. Za a wayi gari cikin dare Allah zai sulluɓe Alƙur'ani, Allah zai janye Alƙur'ani, Allah zai shafe Alƙur'ani, ko da aya ɗaya ba za a batta a doron ƙasa ba. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah zai shafe Alƙur'ani a doron ƙasa, aya ɗaya ba zai rage a doron ƙasa ba. Shi sa Sheikh Saleh bin Uthaymin da ya zo sharhin da yake wa Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, akan ƙarshen faɗin da Ibn Taymiyyah yake cewa Al-Qur'an kalamullah minhu ba da wa ilayhi yaudu, sai ce hadha wa ilayhi yaudu wallahu a'lam fi akhir zaman. Yace wannan a ƙarshen zamani, hinama yu'ridu an-nasu anhu i'radan kulliya, ya ce a lokacin da mutane za su kawar da kansu gabaki ɗaya, ka cokaf ranka ta kaf ɗinsu daga Ƙur'ani. Yace i'radan kulliyan la yatlunahu haqqa tilawati, mutane ba sa karanta Ƙur'ani wato makura na karantawa, wala yaj'aluhu dasturan wala aqidatan wala manhajan. Qur'ani ba su mai da shi ita ce wato shine aqidarsu ba, ba su mai da shi shine kundin tsarin rayuwarsu ba, ba su mai da Alqur'ani da shiriyarsa shine aqidarsu ba. Sai ce li'anna alqur'ana ashrafu min an yabqa baina unasin hajaruhu hajaran kamilan. Ƙur'ani ya fi ƙarfi ya zauna a cikin mutanen da suka masa hajaru, suka ƙaurace masa gabaki ɗaya. Shine inna Qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane sun wato kauracewa alqur'ani, kauracewa alqur'ani, sai Allah ya shafe shi. Shine ce la fi masahifihim wala fi sudurihim, ba a cikin mushaf ba. Wato qur'ani idan ka buɗe zaka ga ya koma fari, a zuciya ma an shafe shi saboda mutane ba sa aiki da shi. Dan uwana mai kallo da yar uwata masu kallo da sauraron mu, ba wanda zai so a ce alƙur'ani ya kai zamanin da Allah ya shafe shi a cikinmu saboda ba ma aiki da shiryarsa. Ya Allah, ka shiryar da mu da shiryar ƙur'ani, ka ba mu aiki da shiryar ƙur'ani a gidajenmu da wurin sana'anmu da wurin kasuwancinmu da masallatanmu da inda muke rayuwa yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.